Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa cikin shirinmu na littattafan Hausa, wanda ta Mai Gari YouTube channel take ɗaukar nauyin kawo muku. Idan wannan ne farkon zuwa ka wannan tashar, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ashfat, littafin marubuciya Khadija Usman, wadda aka fi sani da Real ta Mai Gari, wadda ta nishaɗantar da ku a cikin littafin ta Mai Gari, Ni da Amaryata, 'Yar Taskade, yau ma gata da wani sabo mai suna Ashfat. Ku biyo mu cikin littafin don jin yadda za ta kaya. Zaune suke cikin ƙayataccen falon su da ya ƙawatu da kayan more rayuwa, cike da jin daɗin hirar da suke yi, don kowanne in ka kalli fuskarsa za ka tabbatar yana cikin farin cikin da ya gaza ɓoyuwa. Ahalin Alhaji Sufiyanu Mamman Naira Daɗi kenan tare da iyalansa. Asalinsa ɗan jihar Gombe ne, su uku iyayensu suka haifa, daga shi sai ƙaninsa Malam Musa da kuma ƙanwarsu Maimunatu. Tun tasowar Alhaji Sufiyan Allah ya yi shi mutum ne mai aƙidar Turawa da kuma son jin daɗi. Yana masifar son yau a ce gashi ya yi kuɗi ya kuma auri mata mai kyau. Kusan wannan ƙuduri nashi babu wanda bai san shi da shi ba a dangi ko a abokai. Hakan ya sa abokansa suka saka masa suna Naira Daɗi. Sam baya wasa da neman kuɗi, duk wata hanya in dai ta samun ƙwandala ce to zai bi ta. Ba ruwansa da ƙanƙantar aiki, hakan ya sa ko ina yake bugawa, duk da ilimin boko a wancan lokacin ya yi ƙaranci, amma shi dai sai da aka saka su su duka uku, kuma alhamdulillah duk sun samu iya abin da za su samu har aka yi wa Maimunatu aure a nan garin Gombe. Yayin da shi kuma Safiyan ya fito neman kuɗi ka'in da na'in, inda ya iso garin na Kano a sa'a, domin kuwa ya samu ubangida mai kirki, ƙarƙashinsa ya fara aiki ya kuma koma makaranta, inda cikin ikon Allah yana karatunsa kuma yana aikin ƙarfinsa da yake taimakawa karatunsa da shi. Yau da gobe ba wuya a gurin Allah, domin har Safiyan ya kammala karatun shi na digiri fannin kasuwanci. Wannan ubangidan nasa ne ya bashi jari ya fara kasuwanci da yake ganin yana da ido a kai, ai kuwa cikin hukuncin Allah sai gashi ya sanya masa albarka, ya fara ɗagawa. Sannu sannu burika suka yi ta cika, yayin da mutumin fa ya fara fasowa gari, abin ba a cewa komai. Da yake Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, sai mahaifiyarsa ya sa yake kula da ita sosai. A kuma irin hakan ya haɗu da matarsa da yake aure yanzu mai suna Sahar, Balarabiyar ƙasar Turkiyya, inda ya kashe ƙwandaloli ya auro kayarsa. A nan Kano ya ajiye ta, sannan ya ɗauko mahaifiyar shi wadda a yanzu tsufa ya zo tana ta tafka lamarin ta san ranta. Hajiya Sahar tana da shekara 1 cif ta haihu ta santalo santalelen yaron ta namiji inda ya ci suna wato Nawaf. Nawaf yaro ne kyakkyawa kuma sak balarabe, hakan yasa yake da farin jini kamar kuɗi. Shekararsa 5 aka ƙara masa ƙanwa, daga nan kuma haihuwa ta buɗe har sai da ta haifi yara 8. Mata da maza. A daidai wannan lokacin kuma Alhaji Sufiyan ya ƙaro wani auren, inda ita ma ta zo ta zazzage nata yaran guda 4. Yanzu haka yana da yara 12 cuf, tabarakallah masha Allah. Babban gida ne gidan Alhaji Sufiyan, gidan da ya ƙunshi zaman kishi da manaƙisa. Alhaji Sufiyan ya ɗauko mahaifiyarsa ya dawo da ita garin Kano, inda take zaune a nan gidan tare da iyalan gidan baki ɗaya. Tsohuwa kenan mai karambani, gaba ɗaya ta hana gidan sakat. Kasancewar ƙanin Alhaji Sufiyan wato Musa bai kai shi arziki ba yasa ya kama jikinsa da gidan, saboda yaran da matan san ba su da mutunci ko kaɗan. Hajiya Iya kawai suke ragawa, ita ma dan saboda masifar ta da tijarar ta, kuma gashi Allah ya ɗora wa Alhaji Sufiyan gudun ɓacin ranta, da duk abin da ta ce fa ya zauna ba batun tashinsa. Malam Musa ma yana da nasa rufin asirin daidai da shi, kuma yana da yara, amma shi kuma duk maza ne, kuma shi Allah bai ba shi da yawa ba, guda 3 ne kawai. Ganin yadda gidan ɗan uwan nasa yake yasa yake jayan jiki da zuwa, don ma Hajiya Iya na gidan ne. Wanda ba yadda bai yi da ita akan ta da gidan shi da zama ba, ta ce sam bata san wannan zance ba, ta fi son zama cikin jar fata.
Sam Alhaji Sufyan baya da kyauta ko zumunci, daga jinya sai katara. Yaran shi kam duk abin da suke so yana musu. A cewar sa wuya ya sha ya nema da kansa. Su ma yaransa dan ya san ko a gaba su ne masu taimakonsa. Suna zaune suna hirarsu cikin nishaɗi, Hajiya Iya ta sauko falon. To, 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 koɗaɗɗen banza, ana nan ana sana'ar ko? To ku tashi, na gaji da aikin banza. Maza ku tashi ku shirya mu tafi gidan kawunku mu yini a can. Tunda ya koma sabon gidansa dukan mu ba wanda ya je. Kallon kallo suka tsaya yi wa junansu kafin kowanne ya zumburi baki a cikin su huɗun yanzu da suka rage a gidan. Sarra sai Mubina, Akmal da Fawaz da duk an yi wa matan gidan aure, yanzu babban yaya ne kawai ya rage, wato Nawaf, sai ƙannensa Sarra da Mubina waɗanda ruwan ido ya hana su aure a halin yanzu. Kun ci malafar ubanku. Ina muku magana kowa yana zambura min baki. To bari in je in kirawo uban naku tunda ne kun riga da kun gama raina ni. Da sauri Hajiya Adama matar Alhaji ta biyu ta dakatar da ita, dan da Hajiya ta nuna wa Alhaji wani ya ɓata mata rai a gidan nan gwara mutum ya fito ya ne fujejin Sambisa yana zunduma wa 'yan Boko Haram zagi. Haba Hajiya, ai ba sai an yi haka ba. Kai Fawas, tashi maza ka shirya ku tafi. Ta faɗa tana mai ba wa ɗanta umarni, don a rayuwar gidan ba ruwan kowa da ɗan kowa. Sai dai su yaran ba su ɗauki wannan ɗabi'ar ba, don suna shiga sabgar juna. Au, ko ba za ku tashi ba ko ɗaɗɗin banza? To bari na kira uwarku ta zo. Cikin sassarfa yake saukowa daga kafar bena, da alama sauri yake yi. Cikin halin ko in kula ya zo da niyyar wucewa ji muryar Hajiya Iya na faɗin. Kai ja'irin kawai, ina za ka kuma? Bayan kana ji ina maganar za mu je gidan kawunka, shine ka wani zo za ka wuce ni zugui zugui. O ni Karima na shiga uku na da jarabar wannan gida. Sai ta sa kukan da dole ya sa shi dawowa da baya kura mata ido. Sam lamarin tsohuwar nan na bashi mamaki, a ce mata ta tsufa amma sai jaraba da jan magana. Shi yanzu ina ya ma san gidan wani kawun shi, dan in ban yi ƙarya ba zai iya cewa marabin shi ma da gidan tun yana ƙarami kafin ma ya tafi karatu out nation. Yana son yi mata magana, miskilanci da nauyin baki ya sa shi yin shiru, illa manyan idanunsa da ya zuba mata, ita kuwa tana ta sharɓar hawaye a haka har Abi ya sauko shi da Ummi. Tuni hankalin Abi ya tashi ya nufi mahaifiyar tasa yana tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka ta shiga zayyano masa abin da ya faru har da ƙara gishiri da magi. Nan kuwa ya shiga faɗa, nan take yaran suka shirya babu ɓata lokaci. Gadon har sun fito za su shiga mota bata gana uwar ba ta ce, "Yau ina shi ɗan battan uwar yake?" Kafin su bata amsa ta hango shi ya nufo su yana rangaji tare da duka tura baki kamar ƙaramin yaro. Sam baya son zuwa wannan unguwar, dan shi kawun nasa ma sam bai waye shi ba, sai ya je ya bai waye ba sam, sai ya je ya samu ya yi gida a cikin wata unguwa mara kan gado, layuka duk kwata. Gashi an ce ya tashi ma daga wancan gidan. Allah ya sa dai ya koma inda yake da kyau da tsari. Ko da ya ƙara so bai ce komai bai buɗe gidan gaba ya shiga, yayin da Hajiya Iya ta yi niyyar yin magana sai kuma ta fasa. Da yake motar babba ce Siyana, duk sun samu guri, nan direba ya ja suka wuce. Sun bata mintuna suna bulayin neman gidan amma ba su gane kwatancen da aka musu ba. Gashi dan kayan haushi babu mai lambar ankul ɗin nasu, gashi kuma duk lambobin Abi a rufe suke, da alama yana wani abu mai mahimmanci ne. Cikin salon ƙara kular da mutane Hajiya Iya ta ce da Buba direba, "Kai, ni dan ƙashin bayan kishiyar kakakka daman baka san gidan ba, ka sa muka ɗungumo muka taho?" Cikin girmamawa ya juyo ce, "Hajiya afuwa, wallahi ni dama ban san gidan ba. Bakir ne ya sani dan shi suka taɓa zuwa da Alhaji kwanakin baya." Kai da Allah rufa mutane baki. Na ma gano wata dabarar. Maza kai mu unguwar tasu ta da mu tambaya a can, ai za a samu waɗanda suka san can gidan. Cike da kasala ya juyo ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Dan Allah ka kuski taimaka ma koma gida. Wallahi ina da abin yi. Bikin abokina ake yi kuma yana da muhimmanci in je ga." Kai Nawaf! Ta kira shi da yanayin da baya so, "Ka kiyaye ni. Dan yau ban ga uban da zai hana ni zuwa in ga rana ba, kuma duk wanda yake musu kada ya je ya ga yadda zan sa a ci mutuncinsa da na uwarsa." Shiru suka yi babu wanda ya tanka mata.
Tana ta shan sababinta har aka ƙaraso tsohon gidan na Uncle Musa, wanda yake garƙame da kwaɗo, kuma cikin hukuncin Allah yau kamar an yi wa unguwar shara, don babu alamun akwai yara. Duba da yanayin shirin, alamu sun nuna duk suna makaranta. Fitowa Hajiya Iya ta yi cike ta cike jikin mota bayan ta ba da umarnin kowa ya fito. Dole ba don sun so ba duk suka fito ɗin, shi kam Nawaf dan yana gudun abin da zai je ya dawo, amma ƙyanƙyamin layin yake ji. Dukan su tsaye suka yi suna yatsa na fuska, har da masu tsartar da miyau. Ita kam Hajiya Iya ta gama yanke shawarar shiga maƙota ko za a samu wanda zai raka su. Tafiya take yi cike da jin haushin faɗin da aka raba su da su Ramatu, kuma ta yi alkawarin ko ba ba sai ta niƙe bakin Ramatun. Karab idanu ta suka sauka a kan shi, fuskar da har yanzu ta kasa manta da ita, fuskar da a kullum take fatan Allah ya haɗa su ta karta masa samfurin rashin mutuncin da ba a taɓa yi wa wasu ba. Tsayawa ta yi tana nazari da tunanin abin da za ta yi masa a cikin tanadin da ta masa, sai kawai ta tsinkaye muryar Hajiya Iya tana faɗin, "Yawwa 'yar budurwa, zo nan dan Allah." Ɗan jim ta yi kamar ba za ta ba, sai kuma ta tako ta zo bayan ta tsugunna ta gaida Hajiya Iya, wadda ta amsa cike da jin daɗin yadda yarinyar ta burge ta. Cikin washe baki ta kalle ta ta ce, "Lafiya lau 'yar albarka, maza ta kin ji, dama tambaya muke yi. Kin ji 'yar na?" Cike da ladabin kunama ta ce, "Allah ya sa na sani." "Yauwa, dama mai gidanta," ta nuna gidan Uncle Musa. "Na ce don Allah ko kin san gidan da suka koma?" Amjin ta yi kamar mai nazari, wanda ta ɗago idanunta karab suka sarƙe da na juna, wanda hakan ya yi daidai da tsartar da miyan da ya yi, don har ji yake yi cikin shi na hautsina don daɗewar da ya yi a unguwar. Su ma sauran duk haka suke ta yatsa na fuska suna kafta mata harara. Shi kuwa tun da ya kalle ta sau ɗaya ya kau da kai, yana son tuno inda ya taɓa ganin wannan fuskar, amma ya manta. Tunawa da wani abu ya sa ta yin murmushin da ya bayyanar da loɓawar gefen kumatunta, sannan ta ce, "I, na san gidan, amma fa inda suka koma babu hanyar da wannan motar za ta shiga, amma ba nisa daga nan, in za ku iya ku zauna raka ku." "To, maza shiga, tambayo mahaifiyarki, kin ji? Dan na ga kamar daga makaranta ma kike ko?" "Mamanmu ba ta nan, dama wajen inda za ku yi nan zan yi." Tana kaiwa nan ta yi gaba alamun su biyo ta. Tana Hajiya Iya ta kaɗa su yayin da kowa a cikin su ya shiga damuwa jin za su yi tafiyar ƙafa, abin da dukkan su ba su saba ba. Duk da sun ji an ce ba nisa, amma su dai kan ba su yi maraba da wannan tafiyar ba ta zumuncin dole. Hajiya Iya ke ta ma direba gargaɗin ya jira su a nan har su je su dawo don kar yara su taɓa musu mota. Nan ta bi bayan Ashfat da sauri yayin da su duk suka rufa mata baya har uban gayyar. Sai da suka kwashe kusan minti 30 suna tafiya, dukansu har sun fara galabaita. Kafin cikin alamun nuna gajiya Mubina ta duba Ashfat ta ce, "Ke wai har yanzu ba mu iso ba ne? Dan wallahi na gaji." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Mun kusa mana, saura kaɗan mu ƙarasa." Tun suna tafiya ana hirar juna har bakin Hajiya Iya ya yi tuɓus, ba ka jin komai nata sai nishi, domin dai duk dabarar da za ta yi kar ta nuna gajiyawar wannan fa sai da ta gaza. Shi kan uban gayyar zufa ce kawai ke karyo masa, don tun da yake bai taɓa doguwar tafiya irin wannan ba. Ganin har sun fara barin unguwar sun shiga wata wadda ma da alama sabuwar unguwa ce yasa Hajiya Kaka cewa, "Ke baiwar Allah." Dakatawa Ashfat ta yi ta juyo tare da amsawa. Sai da Hajiya Iya ta nemi guri ta zauna tare da sauke nishin gajiya. Su ma sauran hakan suka yi, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "'Yar nan, duk wata jarumta da na san kaina da ita ta ƙuruciya da ta tsufa babu wadda ban ɗauko na ɗora a kaina ba, amma an zo maƙura. Kin ga, kalle mu da kyau ki gani. Ba fa yan uwanki ba ne fulanin tashi, dan na ga kamar kina niyyar yankar daji da mu. Saboda haka, maza ki nuna mana gidan nan, wallahi mun gaji." Babu alamun gajiya a tare da ita ta matso kusa da Hajiya Iya kafin ta ce, "Wai gidan wa ma kuka ce na kai ku?"
Sororo Hajiya Iya ta yi, su kuwa Sarra da Mubina, yayin da Akmal da Fawaz suka yi mutuwar zaune. Shi kuwa Nawab ji yake yi kamar ma ya suma ne, don yadda ƙafafunsa da gangar jikinsa suka yi laushi. Duk yadda Hajiya Iya ta so danna abin da ke taso mata, sai da ta nuna. Cikin faɗa ta kalli Ashfat ta ce, "Ki ji ni da yarinya, ba na faɗa miki gidan wanda za ki kai mu ba kika ce kin sani?" Miƙewa ta yi ta kalli duk wanda ke gurin, ta waiwaya gurin shi, ta ga yadda alamun gajiya suka bayyana ƙarara a idon shi, sannan ta ce, "Ni fa ban san wanda kuke nufi ba, dan mu ma baƙi ne a unguwar, jiya muka tare." Tana kaiwa nan ta juya tana masa gwalo tare da zura da gudu tana faɗin, "Sai mun haɗu wata rana." Sam cikin jikokin Hajiya Iya ba su taɓa sanin tana da baiwar gudu ba sai yau, don gani suka yi tsohuwa ta muskuta tare da banko zagin mutan da ta dafa a Ashifat da tuni ta yi musu nisa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai a dakaci zuwan shiri na.